شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iblisu da wanda aka marbauta ya yadda, da wanda ya kira mutane su marbauta, da wanda ya da'awa ya san ilimin gaibu. An samu guda nawa? An samu guda huɗu. Abu na ƙarshe shine wa man hakama bi ghairi ma anzalallah. Duk wanda ya yi hukunci ba da hukuncin Allah ba ya zama tagutu. Na fata an fahimta. Yadda aka samu rarrabuwa a ɗaiɗaikun wato ta'arifi na ko kuma manya-manyan tagutai guda biyar, yadda aka samu rarrabuwa daga ɗaiɗaikunsu, to ana samun rarrabuwa akan wannan abu. Yanzu misali wanda aka ce wanda ya bauta, wanda aka bauta wa wani Allah, wanda aka bauta mishi ya yarda da bautar, ya zama me? Ya zama tagutu. Wanda aka bauta mar bai yarda da bautar ba fa,
Bai zama ba.
bai zama tagutu ba.
Na'am.
Yanzu baya daga cikin adalcin mu ce duk dai wanda aka mar bauta kawai ya zama tagutu, ko ya yarda ko bai yarda ba. Kaga an yi adalci? Ba ya adalci ba. Kenan rarrabuwa na tagutu guda biyar din ba kan alhukum bi ghairi ma anzalallah shi kadai ba ne. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Kuma bari an gaya muku abu ɗaya. Mu manhajin sunna, manhajin salaf, manhajin Ahlus sunna wal jama'a da muke a kai, wallahi ba ma bin wani malami kowa ya shi in ya saba wa sunnar annabi. Wannan shine aqidar mu. Yanzu wannan littafin Muhammad ibn Abdul Wahhab ya rubuta, wanda ya yi sharhi Muhammad Salih Al-Uthaymeen. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Amma a cikin wannan abun akwai abin da shi malam ɗin ya faɗa wanda ni bai yadda ba. Kuma duk da cewa shi ma malam ɗin ya zo ya kawo gyara, ya warware wannan fatawa ɗin a cikin wani hira da aka yi wanda an mayar da shi littafi, wanda ina ganin mun kawo wannan littafin mun rarraba a shekarun baya lokacin da wannan fitina ta same mu. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Kuma shi Sheikh Muhammad Salih Al-Utsaimin, Allah shi kanshi da rahama, babban malami ne, ba za mu iya danganta kanmu da shi ba. Ina fata an fahimta. Ya kawo wasu tafsilat ba a cikin wannan littafin kaɗai ba. Ka je ka duba sharhin sa na Riyadus Salihin mai mujallali 7. Ina fata an fahimta. Ya kawo wannan magana. Ka duba tafsirinsa a ƙarƙashin wannan alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika zuwa ƙarshen wannan abin nan din, wa'annan matsaloli din ya kawo wannan.
Na'am.
Yana da littafinsa Fiqhul Ibadat. Na fata an fahimta. Fiqhul Ibadat ya kawo wannan abu. Amma wannan fatawar da malam ya kawo, ya ɗauko shi ne a ainihin wato babban malamin sa Sheikh Ibrahim Ali Sheikh Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Wanda kuma wannan fatawa ɗin shine muka yi ƙalubale. Ba mu ci mu muna da ilimi, mu almajirai ne, amma daɗin ilimi ka ci mutum abu babu, in akwai kawo.
Ka ce babu, amma in akwai shine me? Kawo. To wannan taksim ɗin da Sheikh Usaimin ya yi da Sheikh Muhammad bin Ibrahim shi suka yi daga shekara 150 zuwa yanzu, ina ba daga shekara 150 zuwa baya babu, in akwai mutum ya kawo. Shine me? Shine cewa alhukum bi gairi ma anzalallahu yana rarrabuwa ne idan shine a sama. Ina fata an fahimta. Shine dustur am na ƙasa. Amma in shine a ƙasa, wani dustur ne a sama, ko da a yaya ne idan mutum ya yi hukunci ba da hukunci Allah ba, wannan mutumin ya kafirta. Shine muka ce wannan fatawa ɗin babu shi daga cikin malaman farko. Wanda ya ce akwai, ƙofar mu abu da yake a kawo. Ina fata an fahimta. Dan saboda abin da suka ce, misali a ce Niger ana aiki da constitution, a ce misali jihar Difa ana aiki da shari'ar musulunci. In ana aiki da shari'ar musulunci, kenan Difa za a yi hukunci da shari'ar Alkur'ani da hadisi, haka ne? To a yadda shi malam ɗin ya yi bayani, idan jihar Difa ɗin nan tana cikin ƙasar Niger, kuma ƙasar Niger dokan ƙasa constitution ne, to dukkan wanda ya yi shari'a da shari'ar musulunci ma a ƙarƙashin wannan dokan ƙasa na constitution ɗin, wannan mutumin wato ya kafirta, don saboda yana ƙarƙashin wata doka ne. Ƙur'ani ba ya shiga ƙarƙashin wata, sai dai Ƙur'ani ya zama to asama. Ina fata an fahimta. Shine wannan fatawa ɗin aka ce ba a samu a cikin malaman farko ba, babu. Abin da malaman farko suka ce. Kuma zan karanto muku, ya kawo fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi malam ɗin. Amma abin da Ibn Taymiyyah ya kawo ya saɓawa abin da shi malam ɗin yake a kai, kuma a cikin littafi. Na fata ana fahimta. Wallahi muna faɗin wannan abin ne iya abin da muka karanta, iya abin da muka sani. Kila wani zai iya mana ya tuhunce mu, muna tsoron hukuma ko wani makamanci haka. Hukuma ba ta da komai ba da gidan kaso. Kuma mun shiga mun ganta. Dan me za mu ji tsoro mu ɓata rayuwar addinin mu? In mun ɓata addinin mu, a gobe kiyama hukuma za ta ashe mu a gaban Allah? Ba ta amshe mu. Amma idan muka kafurta wanda yake musulmi bai kafurta ba, za mu kuɓuta a gaban Allah? To shine abin da ba za mu yi ba. Ko za ku ce mana mun ji tsoro, ko za ku ce mana ba mu ji tsoro ba, wanda musulunci bai kafurta shi ba, wallahi ba mu kafurta ba. Kuma wanda musulunci ya kafurta shi, ko shi ne yake da matsayin Obama, ba mu tsoro mu ce shi kafiri ne. Obama kafiri ne saboda ba musulmi ba ne shi. Wannan shine aqidar mu, wannan shine abin da muka karanta a gaban malaman, wannan shine fahimtar. Ina fata an fahimta. Kuma wannan matsala ce wanda tun yau shekara kusan 7 ko 8 mun yi sa'insa da mutane da yawa daga cikinsu. Allah ta'ala ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon ita. Wallahi a shirye muke mu bi gaskiya. Wa'annan ayoyi guda uku, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiquna. Waɗannan ayoyi guda uku, ka ɗauko daga tafsirin wato sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zuwa malaman zamani yau, malaman ahlus sunna, babu wanda zai fassara maka wannan ayan face sai ya kawo maka maganan kafirci babba da kafirci karama, zalunci babba da zalunci karama, fasikanci babba da fasikanci karama. Wannan na gaya maka tun daga sahabban manzo Allah zuwa yau, babu wani malamin sunna. Ku iyakance abin da nake faɗa, dan ina magana ne na ilimi. Kar wani ya je ya ɗauki magana na ya ce malam ya ce babu wani malami da ya faɗa. A'a, babu wani malamin sunna, ahlus sunna salaf, wanda zai fassara wa'annan ayoyin bai kawo rarrabe kafirci babba da ƙarami da zalunci babba da ƙarami da fasikanci babba da ƙarami ba. To ko ka ɗauko daga Abdullahi dan Abbas zuwa yau, wanda kuma shine manzo Allah ya bashi certificate na Tafsirin Alƙur'ani wallahi ya fi wato kwali na professorat na duk wani university na duniya, tunda Annabi shi aka saukarwa ayoyin Alƙur'ani. Ina fata an fahimta. Ya koya wa almajiransa fassarar Alƙur'ani, sai zaɓi almajiri guda ya ba shi certificate yake tarjumanul Qur'an. To akwai wani certificate da ya fi wannan certificate? To saboda haka, wato alhukum bi ghairi ma anzalallahu matsala ce da ya kawo fitina a ƙasashenmu. Allah ta'ala ya kiyaye. Amma wato gurguwar fahimta ce, fahimta ce wanda malaman Ahlus Sunna, malaman salaf ba su a kai. Duk wanda ya yi hukunci ba da hukuncin Allah ba. Kuma kar ku ce wannan rikicin wai yanzu ne. A'a, ai a zamanin su Abdullahi dan Abbas din da suka kafurta abin nan Sayyidina Ali, su Khawarija suka ce Sayyidina Ali ya kafurta. Dan me yasa? Suka ce dan saboda ya sa wasu mutane guda biyu su yi hukunci kuma ya yarda da hukuncinsu. Ɓangaren Muawiya da ɓangaren ainihin wato Sayyidina Ali. Ba sun yi yarjejeniya ba tsakaninsu ko wane ne, Al-Ash'ari, Abu Musa Al-Ash'ari da kuma Amr bin Al-As ne ko ɗaya daga cikinsu, duk abin da su waɗannan mutane guda biyu suka yi ittifaki a kai sun yarda. To suka ce tunda Aliyu ya yarda da hukuncin wani mutum, wasu mutane guda biyu ba na Allah ba, suka ce ya kafurta. Ina fata an fahimta. Wannan abu na farko. Kuma abu na biyu, abubuwa guda uku suka kawo. Abdullahi dan Abbas ya je ya yi muƙabala da su. Ina fata an fahimta. Ina tunawa daga cikin abubuwan da Abdullahi dan Abbas ya kawo, ya ce to, idan Sayyidina Ali ya sa wasu mutane guda biyu su yi hukunci, ya yarda da hukunci, me za ku fassara ayan Allah da Allah ta'ala ya ce, wato, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ya ce kaga Sayyidina Aliyu ba ya yi wani abu wanda yake baƙo ne a musulunci ba. Ina fata an fahimta. Wannan ɗaya daga cikin dalilai da ya kawo. Dalilan guda uku gaba ɗaya Ibnu Abbas sai da ya warware su gaba ɗaya, sai da ya samu rabin mutanen waɗanda suke neman gaskiya suka dawo bayan Abdullahi dan Abbas. Su wa'ancan kuma da suka jajirce suka tsaya, sai Sayyidina Aliyu ya yaƙe su, ya kashe na kashewa, ya kama na kama, daga cikinsu suka watse. Su Khawarija na wancan lokacin kenan. Ina fata an fahimta. Dan shi yasa malaman sunna suke cewa ba wanda yake fassara irin wannan fassara ɗin face ya ɗauko ta ne daga cikin Khawarijawa na farko. Dan saboda wanda manzo Allah alaihi salatu wasalam ya bashi certificate na fassara Alƙur'ani bai gano wannan abun ba, ya aka yi wani zai gano? Yanzu misali, juge ɗinmu waɗanda suke hukunci a justice ko suke hukunci a Cour suprême ko a Cour d'appel ko kaza, a cikinsu akwai musulmai ko babu? Balma mu a Niger za mu iya mu buga kai mu ce musulmai sun fi yawa, waɗanda ba musulmai ba su ne me? Su ne kaɗan. Kuma dukkan wanda ya yi hukunci da wata constitution ko na Niger ko ba na Niger ba, yana ganin wannan constitution ɗin shi ya yi daidai da Alƙur'ani ko ma ya fi Alƙur'ani, shi ne ya dace da zamani, bai dace a yi hukunci da Alƙur'ani Allah ba, to wannan mutumin ya kafurta ƙaulan wahida, saboda ya fifita wani doka ba na Allah ba akan dokan Allah. Ina fata an fahimta. Amma wanda ya yi hukunci da wannan constitution ɗin bai yadda wannan constitution ɗin ya kusanci ga dokan Allah ba ma, balle a ce ya yi daidai. Kawai ya yi shi ne don saboda ko wata rishuwa da aka bashi ya ci. Ya yi shi ne don saboda kare wani manufansa na siyasa ko wani ma'aikatansa. To wannan mutumin babu wani malamin sunna. Ku Fahimta da kyau, babu wani malamin sunna wanda ya ce wannan mutumin kafiri ne. In kuma akwai, a kawo mana. Ina fata an fahimta. Bari kawo muku magana da malam ya kawo akan wannan abu. Sai ya ce, malam ya ce, ya kawo magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ya ce, qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi man ittakhadha ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi annahum ala wajhayn. Akan waɗanda suka riki malamansu cikin Kiristoci da malamansu cikin Yahudawa a matsayin Allah, sun kasu kashi guda biyu. Sai ya ce ahaduhuma, abu na farko, waje na farko shine an ya'lamu annahum baddalu dinallahi, ya zamanto suna da ilimin cewa wa'annan malaman nasu sun canza addinin Allah. Fa yattabi'uhum ala tabdili, sai su bi su akan abin da suka canza na addini. Wannan nawa? Ɗaya. Abu na biyu, wa ya'taqiduna tahlila ma harram wa tahrim ma ahalla Allah. Su yi itikadin, su yadda a cikin zuciyarsu halatta abin da Allah ya haramta da kuma haramta abin da Allah ya halatta, ittiba'an li ru'asaihim ma ilmihim annahum khalafu dinar rusuli. Dan saboda biyayya ga wa'annan shugabannin su ko malaman su, tare da cewa suna da ilimin wannan abin da suke bi can ya sabawa addinin da annabawa da manzanni suka zo da su akai. Sai ce fa hadha kafir, fa hadha kufru, ya ce wannan kafirci ne, duk wanda ya bi shugabansa. Na fata an fahimta, akan canza addinin Allah, akan canza dokan Allah, kuma ya yi itikadi, ya yadda har a zuciyarsa wannan ba haka ne daidai ba, sabanin dokan Allah shine daidai, ya bi su, to wannan mutum ya kafirta kaulan wahidan, kowa ya shi. Ina fata an fahimta. Yace wa qad ja'ala Allah wa rasulahu shirka. Ya sanya ya yi tarayya da Allah da manzon Allah wajen shar'anta doka na haramci ko doka na halacci. Yace kuma athani, wajahi na biyu, an yakuna i'tiqaduhum wa imanuhum bi tahlil al-haram wa tahrim al-halal. Sai malam ya sa alaman cewa yadda ya ɗauko magana, ya ce kadal ibaratu al-manqulatu anhu, ya ce haka take magana yadda aka ɗauko a gurinta. Sai ya ce thabitan, wato maganar malam ɗin, ya ce an yakuna i'tiqaduhum wa imanuhum bi tahlil al-haram wa tahrim al-halal thabitan. Aqidar su na cewa abin da Allah ya halatta haka take, ba canji, abin da Allah ya haramta haka take, imani su tabbatacce ne akan haka. Amma sai ya ce ata'uhum fi ma'siyatillahi, sai suka yi wa shugabansu biyayya akan sabon Allah, ba tare da sun yadda abin haka ba, ba tare da sun yadda a cikin zuciyarsu abin haka take ba. Ina fata an fahimta. Sun bi shugabannin nasu ne akan sabon Allah, kama yaf'alul muslimu ma yaf'aluhu min al-ma'asi, kamar yadda musulmi ya san shan giya haramun ne ya je ya sha, amma in ya yadda da shan giya halal ne fa, ya zama me? Ya zama kafiri ko da bai sha giyan ba. Na fata an fahimta. Sai ya ce kama yaf'al muslim ma yaf'aluhu min al-ma'asi allati ya'taqidu annaha ma'asi, yadda musulmi zai aikata wani aiki na sabo, amma yana da itikadin cewa wannan abun sabo ne. Kamar musulmi zai yi zina, ya yadda zina haramun ne. Zai sha giya, ya yadda shan giya haramun ne. To wanda ya sha giya, wanda ya yi zina, za a ce mar kafiri? Ba za a ce mar kafiri ba, sai a ce mar me? Ya yi sabon Allah. Ya ce fa haula lahum hukmu amsalin min ahli dhunubi. Ya ce wa'annan mutane suna da hukunci kamar sauran mutane waɗanda suke yin zunubai, sun yadda zunubin nan haramun ne a wajen Allah, amma sun yi sa dan sabon Allah. Wannan iyaka abin da za mu iya kawo. Ina ganin malam yana da ta cewa bari in kare matanin littafin. Yace faman yakfur bit taghuti, wa dalilu qawluhu ta'ala. Haka ne ko? Dalili akan wannan maganar, Allah ta'ala ya ce wa'annan tagutai guda biyar din gaba ɗaya kenan. La ikraha fid dini, babu tilas a addini, qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Haƙiƙa Wato shiriya ya bayyana, ina fata fahimta, ga ainihin wato hanyar bata. Hanyar shiriya ya bayyana, ya sha bamban, ya fito fili wato da hanyar bata. Faman yakfur bi taguti, duk wanda ya kafircewa tagutu, wa yu'min billahi, yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Hakika yayi riko da igiya mai ainihi wato mai aminci, mai ƙarfi, wanda sai ta ja shi ta sa cikin gidan aljanna. Wa hada ma'ana la ilaha illallah, wannan shine ma'ana la ilaha illallah. Wa fil hadisi, a cikin hadisi, ra'sul amri al-islam, kan lamari wanda manzo Allah alaihi salatu wasallam ya zo da shi shine musulunci. Wa umuduhu as-salat, da kuma ainihi wato ginshikansa shine su ne sallah. Wa zurwatu sanamihi, da kuma kololuwan lamarin al-jihadu fi sabilillah, ainihin wato yin jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah. Sai mala ya ce wallahu alam, Allah shine yake da ilimi akan wannan abu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah, ga iyalan gidansa da kuma sahabbansa gaba.